Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bayan da ta tabbatar da hancin bidiyon dala da aka ɗauka lokacin ana yin kwan gaba kwan baya a kansa. A shekarar 2017 ne dai jaridar Daily Nigerian ta wallafa wani hoton bidiyo da ake zargin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje yana karɓar cin hanci daga wani ɗan kwangila. Hakan ya sa Malam Sa'id mazaunin Kano ya shaidawa DW Hausa cewa wannan abu ne mai kyau da gwamnatin Abba ke gudanarwa.
Abin nan da aka yi na tabbatarwa, in dai za a hukunta shi, ya kamata a kama shi. Idan kuma za a maida abin siyasa a zo kuma daga baya ɓata wa kowa lokaci, kawai a bari tunda ya wuce. Amma in dai za a hukunta shi yadda doka ta tanadar, yana da kyau a hukunta shi. Ba ma shi kaɗai ba, duk sauran waɗanda ake zargi ko aka kama da irin wannan na badakala ta cin hanci da rashawa, ya kamata a ce an ɗau hukunci a kansu saboda gaba a kiyaye faruwar haka.
Shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a taron manema labarai ya ce hukumar sa ta fara binciken bidiyon na dala tun a shekarar 2018, amma bata iya yin nisa ba saboda Ganduje wanda yake gwamna a lokacin yana da rigar kariya. Malam Shehu shi ma mazaunin Kano ne, yana fatan ganin wannan huɓasa da hukumar ta yi a wannan karan ya zama izina da silar kawo ƙarshen cin hanci da rashawa ga duk wani shugaba da ke da shirin yin hakan.
Wato abin yana ɗaure min kai domin ina ganin kamar akwai masana doka, amma sai nake ganin suna sakin layi ko suna yin son zuciyarsu. Musamman shi Muhuyi Magaji Rimin Gado yana da'awa shi barista ne. Kuma wannan al'amari yana gaban kotu. Mai girma gwamna ya shigar da ƙara kotu cewa a hana maganar nan ta binciken faifan dala domin akwai rashin adalci a kai. To ina mamakin abin da yake gaban kotu, wata hukuma a nan jiha ta ce za ta zo ta fito da wannan abu ko kuma ta buɗe bayanan wannan abu. Wannan ni a wajena, a ɗan ƙaramin ilimina na shari'a, ina ga wannan laifi ne ga shari'a.
Shi dai Malam Isa yana ganin wannan bidiyo na dala an haɗa shi ne kawai da nufin zubar da mutuncin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje.
Ita kotu tana aiki ne da hankali da kuma ilimi, sannan kuma kotu tana aiki ne da hujja ingantacciya mai ƙarfi. Sannan kotu ba ta aiki ita kaɗai, tana aiki ne da mataimaka masu ilimi waɗanda suka fuskanci suka karanci kowane fanni na laifi.
A watan da ya gabata, tsohon gwamnan jihar Kano ya shigar da ƙara kotu, yana roƙon kotun da ta dakatar da hukumar cin hanci da rashawa ta EFCC daga binciken bidiyon dala har sai kwamitin da majalisar dokoki ta jihar Kano a lokacin mulkin Ganduje ta kammala binciken da ta fara kan sahihancin wannan bidiyon na dala. Ko a ranar Litinin ɗin nan ma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama tsohon kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na Ganduje da wasu mutane biyar bisa zargin su da hannu a wata almundahana ta naira biliyan 1. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, ɓangaren tsohon gwamna Ganduje ta hannun tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Muhammadu Garba, ya ce har yanzu tsohon gwamnan bai samu takardar gayyata da hukumar anti-corruption ke masa ba. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.